A'a, idan mutum aka masa azaba a kabari, ai so mun taɓa aka yi masa. Allah kiyaye. Wanda da an bashi ni'ima, yana shan ni'ima a cikin kabarinsa, so mun taɓa ne ya san cewa akwai masu daɗi manya manyan suna. Ai ba hisabi ba. Ai shi sa wasu malamai suka ce ai azabar kabari ma daban take, ni'imar kabari daban take da ta lahira. Saboda ba a yi maka ma hisabi ba kwata kwata. Amma aikinka da ya nuna tun daga cire rai, mutum daga ya zo ya ga mutuwa, ya kalli idan mala'iku ya ga ba na rahama ba, to ya zama kuma tun daga nan abin ke lalacewa. Yana kyalle ido ya ga mala'ikun ni'ima ne, rahama ne, to abubuwa sun yi daidai. To a bisa wannan tsarin za a ce, amma ba a masa hisabi ba. Sannan maganar cewa mutum da ƙasa ta matse shi har sai ƙashinsa ta talifu adla'uhu, wannan sau ɗaya ne, sau ɗaya ne, sannan kuma ta sake shi. To amma matsewar ai ba matsewa ce ta wasa ba. Ko garjejin ƙato ya sa ya matse mutum, ya aka ji, ya aka ji? Balantana a ce ƙasa ta matse mutum har sai ƙashin haƙarƙarinsa sun haɗe, sun matse zuciyarsa da huhunsa. To wani sai ce ba zai yadda ba. To amma rayuwa ce ta kabari wanda rai shine farko, sannan kuma jiki taba'un lirruh. Na saboda haka shi mutumin da yake, wato mutumin da yake barin bawali baya ɗigewa, shi da a masa azaba. Amma ba a ce mutumin da shi bawalinsa baya ɗigewa ba za a masa azaba ba. To da shi mutane kala kala ne. Idan mutum na kula da bawalinsa, sai bawali ya ɗige sannan ya tashi alwala ya sallah. Wannan kuma ta yiwu ba haka yake ba. To wani idan nan kai daidai, can kuma suka ba daidai ba. Idan kai aikata wannan yadda ake so, can kuma suka sake samun kuskure. Haka dan adam yake. Haka mutumin da yana kula da bawalinsa, ta yi kuma a wani wajen yana da kusuri, yana da rauni a wani wajen. Ko da ya tsallake matsalar bawali, ta ya faɗa cikin kuma hakkin jama'a, zagin jama'a, gulma, ko kuma munafunci, ko kuma rashin kula da addini, alal misali, sai faɗa nan inda za a masa azaba. Ina fata na haɗe awo. Na'am. A wannan lokaci ɗaya ne fa, instant ne kawai na shiga ƙasa ta matse, saboda min haka khalaqna. Saboda ɗan adam jikinsa da ƙasa yake. Ka dawo waje na, kamar uwa ce yadda za ta riƙe ɗanta, to haka ƙasa ta yi wa ɗan adam. Ɗan ɗana ya dawo ko jikina ya dawo. To lokacin da Allah ya nufi za a halci annabi Adam, ya umarci mala'ika Jibril ya je ya ɗauko ƙasa. Da ya zo tambayi ƙasa zai ɗauki karacinta, ta ce na haɗa ka da wanda ya halicce ka, kar ka taɓa ni. Mala'ika Jibril ya koma. Hadisin akwai magana a kansa, amma Ibnu Kathir ya kawo shi a cikin tafsir. Babu wanda ya zo ɗauko ƙasar sai mala'ikan mutuwa. Yace ni ma na haɗa ki da wanda ya halicce ni, ki bar ni na ɗauka. Allah ne ya Umar. Tuni ya ɗauka ya yi sama da shi. Ya ɗauko kala kala, da ƙasa brown da jajaja da mai duhu duhu da mai haske haske, aka haɗa. Allah ya halicci annabi Adam. Kun Adama fa kana Adam. To saboda haka idan mutum ya koma kabari, ƙasar ce dai ta sake dawowa, sai ta matse. To za ta matse ya da gwargwadon yadda Allah ya ga dama, lokacin da Allah ya bayar, amma sakan ko seconds ko minutes ko awowi, ba wanda ya sani. To amma dai hadisi ya tabbatar mana matsa ba ta daɗewa, saboda me? Yana jin tattakin za a da masa ransa, ji tattakin mai ɗan uwansa lokacin da zai ga mala'iku sun zo masa tambaye shi. Haka ba za a daɗe ba. To lokacin fa da mala'iku suka zo, baya sake jin komai na duniya. Babu hon ɗin babur ko na mota ko ihun ko ƙarar dabbobi, babu. To da ya koma kuma rayuwa ta barzakhiyya. Yasa malamai suka ce tabbas wanda ke kabari baya jin harkar duniya. Kawai lokacin da za a da masa daransa ya ji tattakin, sannan kuma a sake ɗauke. Idan mai imani ne, ya gode Allah bisa ni'imar da Allah ya masa. Idan kuma wanda ya yi ba daidai ba, bala'i ya sake rikita shi, ya sake nadama, ita ma ta zama hukuma. To ni'imar da bawan Allah zai samu a kabarinsa so mun taɓa ne, wannan ba zai hana shi samun ni'imar tafi wannan ba ta an hisabi ba. Haka azabar da bawan Allah zai samu a cikin kabarinsa so mun taɓa ce, ba zai hana kuma Allah ya sake masa wata azaba a can ba. To amma dai aikin da bawan Allah ya bari zai dinga samun canji. Wani ya zo a tai masa azaba farko, sannan abin da ya bari a duniya su gyara masa. Ko mutum ne ya yi aikin alkhairi daidai wa daida, ashe ya kuskure, bai wa 'ya'yansa tarbiyya mai kyau ba, bai sadaka jariya ba, sai 'ya'yansa dinga Alhaji bushasha don daye don margaya, su dinga fati, suna ashararanci, suna abubuwa wanda bai dace ba. Kaga ya da zunubi, ya dinga samun wannan zunubi. A sallam ya magana akan kukan kera idan an mutu.
Yace ana yabawa azaba da kukan ƴan uwansa a kansa. Idan mutum ya mutu, sannan iyayensa suke kuka, wayyo mun mutu, mun lalace, baba ya mutu, kaza kaza, san hauka, to za a masa azaba. Malamai suka ce saboda bai dora su akan tarbiyyar kada a yi masa ba, bai dora su akan tarbiyyar kada a masa wannan kukan ba, kai samu zunubi. Me za ka ce ko in sun kauce? To amma idan ya dora su akan hanya, ya sauke nauyinsa, ko an fusa kuma alaikum nara, sannan suka bauɗe daga baya, ba shi da laifi, ba shi da laifi. To ka za a samu wani farko ni'ima, sannan kuma tare da ƙarshe ya samu azaba. Za a samu wani farko azaba, da ƙarshe ya samu ni'ima, saboda aikin da ya bari continuous. Allahu a'lam. Na.
Mutum da shi ƙasan ne da aka sa shi zai ji zafin ko kuma ka a dawo mai da ransa.
Kan a damarsa da ransa ƙasa ta matsa shi, kuma zai ji zafi. Saboda rayuwa ta barzakhiyya, rai na farko, sannan akwai jiki. Saboda jikin nasa zai yi zafi, duk abin da ya samu rai jiki zai samu. To idan aka yi wa jikin farko aka matse shi, takhtalifu adla'uhu, zai ji zafi dan ta sake shi. Sannan a da masa da ransa. Wasu malamai suka ce a take ran zai dawo instantly a take, sannan kuma a matse shi, sannan kuma ji tattake yan uwansa, kaga duk a ruɗe. Ga zafin fitar rai, ga bakin cikin ya gane ashe ya mutu. Abubuwa da yawa, many things bai gama su a duniya ba. Sannan ya zo waje, sannan bai san makomarsa ba. Sannan masoyin sun tafi, sannan ga mala'iku Munkar da Nakir za su tambaye shi. Bala'i kan bala'i, fitina kan fitina. Sannan fitar rai da wahala, dawowa rai ma ya koma jiki da wahala. Ba wanda zai ba mu labari sai wanda ya. Na. Barakallahu. Na. Daga cikin fitinar da Allah zai jarabi mutum, a kira shi fitina. Inna hadhihi al-umma tubtala fi quburiha. Tubtala to ibtila'i ne ya hada jarabawa ce. Allah a sa ƙasa ta matsa mutum jarabawa ce. Tunda hadda mumini, hadda mai sallah, hadda mai kula da abubuwa, ƙasa ta matse. Ga samu ma sallah. Sa'ad shi ma ƙasa ta matse shi, a sallam sai da ya ji ƙarar ƙashinsa, ya roƙi Allah ya khaffafa masa. Sama ya sallam wanda ya mutu shahada a yaƙin Ahzab ne aka harbo masa kifiya ta ciki ƙwabrinsa, jini ya dinga fita, dinga fita sai da jininsa ya ɗaya. Lokacin babu irin wannan maganin tare jini. Amma sanadiyarsa jihadi, kaga shahada, amma ƙasa ta matse shi. Allah ya kyautata mana. طيب، أقول قولي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.